Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karad, ina muku fatan alkhairi. Yanzu mutane sun saba da shan shayi ko kuma shan kofi ko Nescafe, wanda wannan an gano suna da illa sosai domin suna ɗauke da sinadarai irin su diterpenes, chlorogenic acid, melanoidins da sauran sinadarai wanda suke da illa a jiki sosai. Shin me yasa idan za mu sha shayi ba za mu ringa amfani da ƙwallon dabinon da idan muka ci muke zubarwa ba? Ya ake haɗawa? Za ka samo ƙwallon dabino ka wanke, sannan ka busar, ka yi amfani da blender ka markaɗa shi har sai ya zama gari, sai a ringa amfani da shi a matsayin kofi ko Nescafe ɗin da ake amfani da shi. Domin bincike sun nuna cewa ƙwallon dabino yana ɗauke da polyphenols da antioxidant wanda suke kare jiki baki ɗaya, suke ƙara masa lafiya. Wasu binciken ma suka ce yana ƙara ko kuma gyara lafiyar ƙwaƙwalwa. Kenan amfani da ƙwallon dabino yana da amfani. Na bar ku lafiya sai.